Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. A yau muna 16 ga watan Jumada Akhir shekarar 1441, wanda ya daidai da 10 ga watan Fabrairun 2020. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce zuwa yanzu gwamnatinsa ta magance matsalar rikice-rikice tsakanin makiyaya da manoma a faɗin jihar. Gwamnan ya ce sun magance matsalar ne ta hanyar daƙile shige da fice a tsakanin makiyaya da ke yi a sassan jihohin ƙasar nan. Ganduje ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ta gina wa makiyaya matsugunai tare da dukkanin kayan buƙatu da zai hana su hijira zuwa sassan jihohi na ƙasar nan. Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara fadar shugaban ƙasar Najeriya tare da masu riƙe da masarautun gargajiya da dattawan 'yan siyasa. Haka zalika, gwamnan ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin ayyukan ci gaba da ya kawo a jihar Kano. A cewar Ganduje, a yanzu jihar Kano babu 'yan fashi da makami da sauran masu aikata laifukan ta'addanci game da rikice-rikicen addini a jihar. Gwamnatin jihar Legas ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa wani ɗan asalin ƙasar China da ke zaune a jihar yana ɗauke da cutar coronavirus. Kwamishinan Lafiya na jihar Akin Abayomi shi ne ya musanta zargin a jiya yayin da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda ya ce wanda ake zargin ɗan asalin ƙasar China da ke unguwar Gowon a ƙaramar hukumar Alimosho, cewa wannan labari ne mara tushe bare makama, wato bare makama. Ministan Lafiya Abayomi ya ce zuwa yanzu ana gudanar da bincike don tabbatar da rashin ingancin wannan labarai. A cewarsa, zuwa yanzu babu labarin ɓullar wannan cuta a faɗin Najeriya. Cutar coronavirus dai cuta ce ta ɓarke a garin Wuhan da ke ƙasar China, wanda ta yaɗu zuwa sassan ƙasashe 25, inda yanzu ake da rahoton aƙalla mutane 800 suka mutu sakamakon wannan cuta, yayin da mutane 3,700 suka kamu da cutar. A nan kuma wani matashi mai larurar rashin gani, Yarima Suleiman Ibrahim da ke jihar Kano, ya bayyana cewa rashin sanya masu buƙata na musamman a harkar gwamnati ba ƙaramin koma baya ba ne ba a harkokin gwamnati. Yarima Suleiman ya bayyana hakan ne cikin shirin Sirrin Matasa na gidan talabijin na mujallar Matashiya. Yarima Suleiman ya kuma ce da za a bashi madafun gwamnati da ya ba wa al'umma mamaki wajen gudanar da ayyukan ci gaban al'umma.
Domin na son tabbatar muka da cewa Yarima idan ya zama shugaban karamar hukuma, zai yi aikin da mai lafiya bai taɓa ba karamar hukuma. Idan yau sai Yarima ya zama dan majalisar jiha, zan kai kudire wanda babu wanda ya taɓa kai shi a majalisa. Idan aka ba ma Yarima dama ya zama dan majalisar tarayya, sai na abin da babu wani dan majalisa ya taɓa yi a Najeriya. Kuma idan aka bani dama na tsaya a matsayin sanata, zan yi abin da babu wani sanatin da ya taɓa yi a Najeriya. Idan aka bani dama na zama gwamna, ina zuwan kai ka, zan yi abin da babu wani gwamnan da ya taɓa yi a Najeriya.
Yarima ya kuma koka matuƙa game da yadda masu buƙata ta musamman wajen ganin sun ƙaurace wa barace-barace a kan titunan ƙasar nan.
So kuma alhamdulillah, mutane masu buƙata na musamman Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su natsuwa, Allah ya ba su fikira. So da haka abin da muke nema shine shugabanni su ba mu dama.
Wato da ƙarshe ya ji hankulan mutane da su daina ƙyamatar masu buƙata ta musamman tare da janyo su a jiki, kasancewar suna tattare da wata baiwa ta musamman da ba kowa yake da shi ba. Masu kallon mu, kuna sauraron labarai daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road, A nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Kashin farko na labaran ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta tabbatar da cafke mutane uku da ake zargin su ne suka kai wa Sarkin Potiskum Alhaji Umaru Buba Ram hari a makonni 3 da suka gabata. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ta ƙasa Frank Mba ya fitar, inda ya raba wa manema labarai. Sanarwar dai ta bayyana sunan waɗanda ake zargin su uku wanda rundunar ta cafke mutanen da ya sun haɗa da Munka'ilu Liman, wanda aka fi sani da AK Babban Direba, mai shekaru 32, da Aminu Usman mai shekaru 22, sai Abdullahi Saminu wanda ake kira da AK Ɗan Munafuki. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce zuwa yanzu ana gudanar da bincike a kansu, daga bisani a gurfanar da su a gaban shari'a. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan Habu Ahmadu Sani ta shirya liyafar karrama tsohon kwamishinan jihar Kano Ahmad Ilyasu, wanda a yanzu yake matsayin AIG. Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke unguwar Bompai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bayyana AIG Ahmad Ilyasu a matsayin jajirtacce wanda ya san makamar aiki tare da ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kawar da ɓata gari a lokacin da ya gudanar da aikinsa. Da yake jawabi, AIG Ahmad Ilyasu ya bayyana cewa haɗin kan al'umma ne ya bashi dukkan nasarar da ya samu a lokacin da yake aiki a matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Ci gaba da kula da cewa tsaro na kowa da kowa ne. Tsaro ba na 'yan sanda ba ne kaɗai, tsaro na kowa da kowa ne. Abin da gwamnatin tarayya ke faɗa kenan yanzu, abin da Inspector General ke faɗa kenan yanzu, abin da ake yi kenan yanzu a duk duniya. Tsaro na kowa da kowa ne, a haɗa hannu da ƙarfe waje ɗaya. Wannan samfuri na community policing da aka fito da shi shine mafi a'ala.
Daga ƙarshe ya kuma miƙa godiya ga rundunar 'yan sandan Kano, haka kuma ya yi kira da su ci gaba da yin aiki tuƙuru don kawar da ragowar ɓata gari a jihar Kano, wato a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Taron dai ya samu halartar da yawa daga cikin 'yan sandan jihar, ciki har da rakiyar 'yan ƙabilar Igbo da Yarbawa, tare da wasu da ke riƙe da masu riƙe da sarautun gargajiya da ke garin Zaria. Nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsa kan irin rashin ci gaba da kuma matsalar tsaro da ya addabi al'ummar ƙasar Libya. Buhari ya bayyana damuwar nasa ne a lokacin da yake jawabi a taron ƙasashen Afirka kan zaman lafiya da samar da tsaro wanda ya gudana a birnin Addis Ababa da ke ƙasar Ethiopia. Cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Najeriya ta Addis Ababa wanda suka aikewa kamfanin dillancin labarai na ƙasa, inda suka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya samu wakilcin ministan al'amuran ƙasashen waje Geoffrey Onyeama a wajen, ya bayyana Najeriya za ta iya yin ta don samar da kyakkyawan tsaro da ƙasashen Tare da taimakon ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Libya. Daga ƙetare kuwa, akalla mutane 811 ne suka mutu bayan kamuwa da cutar coronavirus a China. Hukumomin ƙasar na ɗaukar matakan hana yaɗuwar cutar, yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ke ci gaba da kira ga al'umma kan ɗaukar matakan kamuwa da cutar. Wasu bayanai na nuni da cewa an soma samun ƙarancin kayayyakin rufe fuska a shagunan sai da magunguna a yankin ƙasashen Asiya. Hukumar Lafiya dai ta Duniya ta sanar da shirin samar da kayayyakin rufe fuskan cikin gaggawa. Yanzu haka dai wasu ƙasashen Afirka sun soma hana 'yan asalin ƙasar China shiga ƙasashen, wanda tuni ƙasar Gabon ta fara aiwatar da wannan doka domin hana yaɗuwar ɓullar cutar a ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, zakaran damben boxing Anthony Joshua ya zaɓi filin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke Ingila don karawar dambensa da zai yi a watan Yuni, a ƙoƙarinsa na kare kambunsa bayan nasara da ya yi wato bayan nasarar da ya yi a ƙoƙarinsa na kare kambunsa bayan nasara da ya yi a kan Andy Ruiz a watan Disamba wanda ya gudana a ƙasar Saudiya. A baya dai Joshua mai shekaru 30 ya so a ce akwai wadatacciyar wutar lantarki kuma dawwamammiya a ƙasar shi ta Najeriya, da babu abin da zai hana shi karawarsa a ƙasarsa ta haihuwa. Karawar dai ta Joshua da zai yi a watan Yuni tare da Kubrat Pulev ɗan asalin ƙasar Bulgaria wasa ne da zai kasance mai ɗauke da ƙalubale ga shi kanshi Joshua. To wannan labaran wasu ƙarshen labaran, a madadin wanda ya taimaka don ganin labaran zo gare ku, a Abubakar Umar Ali, sai jagoran gidan nan Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto labaran nake cewa kasance da mujallar Matashiya.